الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، الفاتح لما أغلق من التعينات العلمية، والخاتم لما سبق منها في علم ذي الجلال. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسننا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dawo a wannan rana ta huɗu, ranar Litinin, Talata, 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina Munawwara shekara 1446, ya yi daidai da miladin Annabi Isa alaihi salam, 4 shi ma ga watan uku, shekara ta 2025. Allah ya karɓi ibadan mu baki ɗaya. Za mu tashi a cikin aya ta 101. Allah rahma, a cikin Suratul An'am, sura ta 6. Allah rahma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا
Na'am.
فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعي إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. الله سبحانه وتعالى kamar yadda muka karanta ayoyin da suka gabata, ya koro wa ɗan adam bayanai da dalilai na ƙudurar Allah akan halitta da ikon Allah da hikimomin Allah a cikin halittun Allah gaba ɗaya, tun daga halittun da yake cikin ƙasa na tsirrai, halittun da ke sama na wuta da rana da taurari, da ma halittan da Allah ya yi wa ɗan adam a kan kansa. To a nan Allah ya sake kawo wani bayani da zai nuna maka lallai akwai tashin alƙiyama. Tashin alƙiyama gaskiya ne. Wanda ya yi wannan abun, to abu ne mai sauƙi don in mutum ya mutu ya tada shi. Wanda dai yake wannan, to tada ɗan adam ba komai ba ne a wurinsa.
Wallazi ansha'akum wallazi anzala minas sama'i ma'an. Shi Allah shine wanda anzala minas sama, yake sauko daga ruwa daga sama, ma'an, yake sauko da ruwa daga sama. Kaga ruwa kawai ana zaune, rani ya ƙare, bazara ta zo, ana tsamayan ruwa, kawai sai a ji ruwa ya sauka daga sama. Ba wanda ya saukar da ruwan nan sai Allah kuwa. Bayan ya saukar da ruwan, fa akhrajna bihi nabata kulli shay'in, sai ka ga tsirrai na abubuwa komai na fitowa inda babu shuka. Da zarar an tona an zuba, sai ka ga ya kullo, ya taso, ya fito. Wani wurin ma ba a shuka ba, sai kawai ka ga yayi da sauran abubuwa, ganyayyaki sun fito sun yi kwarra, ba wanda ya fito da su in ba Allah ba. Fa akhrajna minhu khadiran, mu fitar, nakhruju minhu habban mutarakiban, sai kaga Allah yana fice muna fitar da wato daga wannan ƙasan, daga wannan wato a busasshen abin da ya fito, ɗanyen da ya fito sai ya girma, sai kaga ya ba da wani habban mutarakiban, wani dandazo na ƙwaya. Kuma in ka shuka ƙwayan dawa sai ya fito a kore shatab. In ya fito a koren nan yana girma, yana girma, har ya fitar da kara ya yi tsawo, can sai ya fitar da zanganniya. Wannan zanganniya in ya fitar, kana barin shi bayan wani lokaci sai ka je ka same shi ya fitar da wani tsaba mai yawa, shine habban mutarakiban, wani na kan wani a tattare a waje ɗaya. In masara ne, kaga ƙwara ɗaya ce asalin tushen masaran, amma ita ma ta samar da wani ƙaton goyo. In ka kalla sai ka ga layi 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 na goyo ga sunan da yawa, habban mutarakiban, daga ƙwara ɗaya ne, daga wani ɗanyen ciyawa ne ya yi tsawo, da aka raine shi aka bar shi ya kai inda ya kai, sai fitar da wannan ƴaƴan. Allah subhanahu ta'ala ya ce wa minan nakhli. Wancan ba an fitar da shi daga ƙwaya ba na hatsi, to yanzu kuma wa minan nakhli, wanda ake fitar da shi daga mene? Daga nawa, ƙwallon irin ƙwallo na dabino. Wa minan nakhli, shi kuma dabino, bishiyar dabino, min ɗal'iha ilwanun daniyatun, sai ka ga daga ɗan wannan abin da take fitarwa na kan za ta fara sakin ‘ya'ya, sai ka ga ta samu inwan, ta yi rinji-rinji ita ma na dabino, daniyatan, da ka miƙa hannu ka cire. Wasu kuma suka ce daniyatan, rinji-rinji, wani kusa da wani, wani kusa da wani. Wanda suka fassara fassara na farko sun ɗauko shi ne da irin dabannan da suke yi su sauko kusa da kai. Ka san duk 'ya'yan bishiya an kusan wanda 'ya'yansu na kusa da sun nuna a cire ya fi sauƙi. Shi yasa kawai shi ne irin masu fannin 'yan aljanna. Siffan na aljanna a suratul Haqqa da aka siffanta mun dan aljanna, sai aka cewa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Nan ma inwanun daniya, qutufuha daniya, ‘ya'yan cirowan a kusa suke, da an miƙa hannu za a cire kawai a amfana da shi, da an sa hannu za a ciro a tsinko abin nan. Allah ya muku wannan, shi yayi daga ƙwayan dabino busasshe ya fitar da bishiyar ɗanya, ita kuma ta fitar da rinji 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 na abin nan ɗin dabino, wasu na kusa da wasu, ko kuma wata dabino ma ƙasa ƙasa take, kai mai gonar da ka miƙa hannu ba ka shan wahala za ka ciro ta. A daniyatan wajen natin min a'nabin, Allah ya sa ya ƙaddara muku wasu gonakai malam min a'nabin na inabi, inabi wannan abin da ake cewa inabi ɗin, wanda in ya bushe aka cire shi ɗan abin nan sai a ce mai zabib, mai kan da abin nan ɗin nan yana dai daga yayin ko ina ana. To Allah subhanahu ta'ala shi ba ku tun shi ya maku wannan, kaga gona guda ba komai a cikin shi sai inabi. Allah shi ya samar muku da wannan. Gashi nan zaitun da bishiyoyin zaitun da ake shuka shi har ake tatsa man, ake mene, ake amfani da mai ɗin. Manzon Allah sallama ya faɗi falalan wannan mai ɗin, Tunda Sayyidina Umar ya ji falalan wannan mai ɗin, komai ya koma da zaitun yake amfani saboda falalan shi a lafiyar ɗan adam. Wannan man zaitun ɗin da kake gani magani ne mai ƙarfi ƙwarai da gaske, magani ne akan cututtukan ciki da suke damun ɗan adam da wasu abubuwa da suka shafi ciki. Idan ɗan adam yana yawan amfani da shi, wani kimiyya yana maganin damuwa da ke ciki, kuma ana haɗa shi a cikin wani magunguna da suka shafi magunguna na fata. Kuma shi ɗin magani ne da ake haɗa cikin magungunan da suke maganin jinnu da sihiru da sauran irin waɗannan abubuwan. Wannan zaitun ɗin da kake ganin sa, musamman in ka je ka samu asalin mai kyau ɗin. Na zauna a wata ƙasa a lokacin ina buƙata, ina zuwa wajen masu suna ciro zaitun ɗin a gabanmu, suke matse shi, su fitar da mai ɗin, su abin nan ɗin shi suna gyara. To mukan je wajen su mu saya mu yi amfani da shi a wannan. Saboda haka nan man zaitun duka cikin abubuwa ne masu albarka wanda Allah subhanahu wataala ya halitta wa ɗan adam a duniya. Ya ce ga inab, ga zaitun, war rumman, da rumman da muke cewa rumman ɗin, shi ma haka muke faɗa da Hausa. Duk kusan waɗannan ba mu canza mai suna ba. Inab muna cewa inabi, kowa ya san inabi. Zaitun ma kowa ya san zaitun, ko bai san zaitun ba ya san man zaitun ɗin. Sai kuma haka Bahaushe yake faɗa. Haka rumman, rumman ma a wasu wurare akwai bishiyoyin shi kaɗan kaɗan da wuraren mu na san yanzu kuma dai ban gani, amma dai akwai shi. A rumman na san wasu da yawa sun gane wani bishiya ne yana da 'ya'ya, ana tsaga shi, 'ya'ya yana da wasu 'ya'ya a ciki haka, ana ci, ana taunawa, ana sha da 'ya'yan shi ma ana an fasa shi. To yana da kama da 'ya'yan gwaiba. So wannan shi ne bishiyar rumman. To duk Allah ne ya samar muku da wannan bishiyoyin su ‘ya'ya, ku sha, ku ci, duka mushtabihan, kaga suna kama da juna. Wasu wani abin ka ciro shi kaga ya kama da shi a kallo, a hai'ansa, wani a ɗanɗanansa, wani a ƙamshinsa da ɗan uwansa ya kama, wani kuma kaga a'a, a irin launinsu ne suka yi kama. Wa gaira mutashabih, akwai wanda za ga kwata-kwata ba su yi kama ba. Duk Allah ne ya maku waɗannan abubuwan, wasu ko kama ma da junansu ba su yi ba cikin ƴaƴan bishiyoyin nan. Unzuru ila kamarihi idza asmara wa yan'i. Allah ya ce haba, ku kalli annan Allah a ɗan bishiya kawai, ku kalli yanda zai ɗan saki fure, sai ya ɓullo ya kakkaɓe, sai furen ya fitar da wani ɗan ƙarami, har wannan ɗan yana girma, yana girma, har ya girma ya cika girmansa, wa yan'i, ya isa cira da tsinka da za a iya sha amfani da shi. Ku lura da wannan, tun yana ɗan ƙarami lokacin da iska bai wuce ko wani motsi mai ƙarfi ya kakkaɓe shi ba, amma Allah zai dinga kare shi, yana girma, yana girma, kaga ya yi ƙatoto, yi girman da za a ciro shi wani a saka shi ma wani yaro ma ba zai iya ɗauka. In ka ɗauki irin ƴaƴan gwanda da suke girma, in ka ɗauki irin ƴaƴan irin mangwaro da suke girma masu girman, in ka ɗauki irin wannan, sai ka kaya guda da an sa adadi kaɗan sun zama kaya guda, wanda daga ɗan kaɗan, ɗan wani fure kaɗan suka fara girma, Allah subhanahu ta'ala ya girmar da su. Baka sanya aka yi ba, ko a gidanka ne kai ma baka isa ko an tsitsiye ka an tare ka kai bayani ya suka girma, baka sani ba. Kai dai kawai ka wayi gari ka gani ne a gonanka ko a gidanka ko a na maƙwabcinka ko kuma a inda duk suke ganin su. To subhanahu Allah subhanahu ta'ala shi haba ɗan adam, ko ba kwa duba ku kalli wannan ayan na Allah ba, ku gane wanda yayi wannan, to lallai ba abun wani musu ba ne, ba wani makawa don ya tada mutum in ya mutu. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yu'minun. Inna fi zalika, inna fi zalikum, Allah subhanahu ta'ala ya ce lallai cikin wannan ɗin abubuwan nan duk da aka lissafo, la'ayat, ayoyi ne, abubuwan lura ne, hujjoji ne, dalilai ne, amma ga masu hankali, ga masu ilimi ko ga masu imani. Kaga a can nusarrifu al-ayati liqaumin yafqahun, an yi magana masu ilimi, masu fahimta da ganewa. Can kuma liqaumin ya'qilun, to nan kuma aka sai liqaumin yu'minun, masu imani su ne kaɗai za su gane wannan hikimomi na Allah subhanahu wa ta'ala A cikin waɗannan abubuwan, kaga bishiyoyin nan duka, ɗan adam yanzu dukkaninmu nan akwai abubuwan da ake ce ma, wato muna kallon shi ne mun san shi, amma ba za mu iya bayanin shi ba. Yanzu da za a zo abin nan, ka zo ka ce mangwaro, ai zaƙi ne da shi ko? Ayaba fa, shi ma zaƙi ne da shi. Lemon zaƙi shi ma zaƙi ne da shi. Kankana ma zaƙi ne da shi, ko ba haka ba ne? Gwaiba ma yana da zaƙi. Duk waɗannan 'ya'yan bishiyoyin duka, to sai a ije su a nan a gabanka. Idan za a tattara dukkanin kuɗin da Najeriya ta mallaka a Central Bank, a ce ka zo ka yi bayanin ka bambance tsakanin zaƙin gwaiba da zaƙin mangwaro, da zaƙin ayaba da zaƙin lemu, da zaƙin kankana da zaƙin abarba misali. Duk waɗannan abubuwan in nawa za a baka, baka isa ka iya bambancewa. Ga wani bai taɓa shan su ba, sai aka ce yi masa bayani. Shi bai taɓa sha ba, ya za ka yi mai bayani? Ya za ka yi kai mishi bayani? Ya Allah, ko wanda zai iya mana bayani ya bambance mana zaƙin ayaba da zaƙin kankana, ko da zaƙin gwaiba da na lemu, ko da na kankana da na gwanda? Amma duk zaƙi ne. Ɗan adam amma duk yarensa, duk iya fasahansa da basirarsa, bai isa ko nawa aka ije mishi ya iya bayani ma mutum ya gane bambancin wannan da wannan ba. Abu ɗaya ne kawai ke da ikon yayi, wanda bai taɓa sha ba sai dai a ce mishi wani zo, wannan shi ne abarba, a yanka masa ya sha. Ka ji zaƙin shi? To in ka ji wannan zaƙi shi ne na abarba. Sai a ɗauko kankana a yanka mai sha. Ka ji kalar wannan zaƙi? To shi ne na abarba, na kankana. A ɗauko lemu a yanka, sai dai a yi masa bayan ɗaya bayan ɗaya ka nuna masa. Ɗan adam yana kallo, yana rayuwa da su, amma sun gagare shi ya bayanin su ma. In ba Allah ba, wa zai iya wa ɗan adam wannan? An gagare shi. To wannan shine za ka gani akwai wani abu da ake ce mishi ilimin azwaq, ilimin zauki. Ba za ka sami shi wajen sufaye. Shi wannan ilimin ba wai littafi ne za a zo a tona a dinga karanta maka ba, za a saka ka a cikin hanyarsa ne har ka kai inda za ka iya samun wannan zauƙin, sai ka ji abin ko ba za ka iya yin bayani ba. Kamar yadda za ka ji zaƙin lemu da abarba da kankana da gwanda da dukkanin sauransu, ayaba da sauransu, duk zaƙi ne, amma ba za ka iya kuma fayyace su ba. To haka nan Allah subhanahu wa ta'ala ya ije wasu ilmoma, ilimi ne na zauƙi. Idan mutum yana tafiya a cikin hanyar wannan ilimin, sai ya ɗanɗani wannan zauƙin kuma ya kasa yadda zai iya bayani, sai dai ya sa wani shi ma a hanyar wannan ilimin, idan ya ɗanɗana sai ya ji abin da ya ji. Shi ne Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce na karɓi ilimi kala biyu a wajen manzon Allah. Ilimi ɗaya shi nake faɗa muku, ilimi ɗayan kuma in na faɗa sai kun yanke wuyana, saboda za ku ji ba ku gane wannan karatun ba, kamar na zo muku da wani sabon abu. Allah ya gatar da mu. Saboda haka nan waja'alu lillahi shuraka.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم.
Jinna ne. Na'am.
سبحانه وتعالى عما يصفون.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. وجعلوا لله شركاء. Su mutanen nan kafiran Maka, ko duk ma wanda suka yi kafircewa Allah suka bauta wani gunki, to ja'alu lillahi shuraka aljinna, ba jinni kamar da Allah ya karanta ba, shine mafa'ulin. Wa ja'alu lillahi, sun sanya wa Allah shuraka, abokanin tarayya, aljinna, aljanu suka bauta ma. Wa kara'u lahu banina wa banati, suka kirkiran ma Allah ƴaƴa maza, suka kuma kirkiran ma Allah ƴaƴa mata. Kaji fa ɗan adam, in ba ɗan adam ba, Allah ba a bauta mishi ba, aka bauta ma aljanu. A bar a tsaya ma a nan, sai aka je gaba aka ce Allah ma na da ƴaƴa maza.
A tsaya ma a nan ba a je ba a tsaya ba, sai aka je gaba aka ce Allah ma na da ƴaƴa mata. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmi subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Tsarki ya tabbatar ma Allah, tsarkaka ya tabbatar wa Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan abin da suke jingina wa Allah na cewa Allah yana da ɗa, na cewa Allah yana da ‘ya'ya mata, na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba shi ne kaɗai abin tarayya. A wannan ayan malamai sun tafsiri daban-daban, saboda Allah subhanahu wa ta'ala musamman farko da Allah ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna, bai ce wa ja'alu lillahi aljinna shuraka ba, sai aka ɗauki jin ɗin aka kai shi can, aka nesanta shi da mene? Da ismul jalala, saboda kada ya zamu wani lubisi ko mai karatu ya ɗauka wani lubisin wani abu ya shiga abin nan ɗin shi, sai aka ɗauki jinnin ba a haɗa shi da ismul jalala ba. Allah subhanahu ta'ala ce sun ƙirƙiran masa, sun ƙirƙiri aljanu sun bauta musu. Wani aljanu suka bauta ma? Sun bauta ma aljanu. Na farko suka ce sun magana kala uku ne. Na farko sun bauta wa mala'iku ne, sai suka zaci cewa aljanu ne suke bauta ma, sai suka zaci cewa mala'iku ne. Mala'iku suka ɓullo musu, aljanu suka ɓullo musu, suka ce ai mu ne mala'iku, ku bauta mana. Sai suka bauta ma waɗannan aljanu da sunan suna bauta wa mala'iku. Magana ɗaya kenan, kuma wannan Ƙur'ani ma ya zo da shi. Allah subhanahu ta'ala zai tare mala'iku a ranar alƙiyama a mahashar, a gaban kowa da komai, a kowa da kowa mala'iku na nan, sai a ce musu a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, waɗannan mutanen a duniya ku mala'iku kuka bari suka je suka bauta muku, ku suke bauta ma? Qalu subhanak bal kanu ya'buduna al-jinn. Su ce tsarki ya tabbatar maka Allah, wallahi ba mu suka bautawa ba, aljanu suka bauta ma. To kaga an bautawa ne mala'iku da sunan, an bautawa aljanu da sunan mala'iku ɗaya. Na biyu aka ce a'a, shayaɗin ɗin suka bauta ma, aljanun suka bauta ma, ko shaiɗan suka bauta ma. Na biyu shaiɗan suka bauta ma, shaiɗanu aljanu suka bauta ma. Aljanu kala biyu ne, kafiran su ne shaiɗanu, su ne shayaɗin. Jinnu kuma dukkaninsu su aljanun sunayensu, amma wanda suka fanɗare wa hanyar Allah su ake cewa shayatin. Shine Qur'ani ya ce shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'd zukhrifal qawli gurura. Sashin su na sashi na taimakawa sashi wajen mummunan zance da abubuwan da suka shafi shirki da tarayya da Allah subhanahu wataala. Kenan sun bautawa waɗannan aljanu. Sa'annan na uku kuma aka ce shaiɗan suka bauta ma, in yattabi'una illa in yad'una illa in yad'una illa inathan wa in yad'una illa shaytanan maridan la'anahu Allah wa qala la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa. Saboda shaiɗan ne zunzurutun shi suka bauta ma. Me yasa suka bauta ma shaiɗan? A Zamakhshari, babban malamin tafsiri, ya ce Larabawa suna da alloli guda biyu ne. Kaji fa, akwai wanda su aƙidansa Allah biyu ne, akwai ilahu shar, akwai ilahul khair. Shi Iblis shine ilahu shar wa zulma, duk abin da ya faru na sharri ko na duhu to shaiɗan sai su ce wai Allahnsu shaiɗan kenan, ilahu shar, shi ya farar da wannan abu. Amma idan wani abu ya faru na alkhairi ko na haske a rayuwa ko wani abu, sai su ce ilahu khairin wa nur, Allah kenan, wai Allah kowa da komai shine su kuma Allah madaukakin sarki shi ke cewa ilahu khair. To shi ma wannan shirka ne. To waɗannan dukkanin su dai Allah subhanahu wata'ala ya ce sun sanya wa Allah sharikai, abokan tarayya na aljanu. Wa khalaqahum, Allah shi ya halicce su, ya halicci su wane? Shi ma fassara biyu, shi ya halicci aljanu. Ko ga wanda ya halicci aljanu kuma kun ce su ɗin su za ku bauta ma, ai da kun bauta ma ubangijinsu. Ko wa khalaqahum, Allah shi ya halicci su waɗannan mutanen masu bautan, da kwa bauta ma wani Ga wanda ya halicce ku, ai shi ya kamata ku bauta ma, ba wani wanda shi ma aka halicce ku tare ba. To duka dai wannan abun wa khalaqahum fassara biyu: wa khalaqahum, shi ya halicci su aljanun da ake bauta ma, ko wa khalaqahum, Allah shi ya halicce su, su mutanen da suke bauta wa waɗannan aljanu. Duka ma'anan guda ɗaya, duk zai tafi zuwa ga abu guda ɗaya ne. Allah subhanahu wata'ala ya ce shi ne ya halicce su. Wa kharaqu lahu bani, sun ƙirƙiran ma Allah ‘ya'ya maza, shine wa qalatil yahudu Uzairu ibn Allah. Yahudawa da suka tashi sai suka ƙirƙiran ma Allah ɗa namiji. Wa qalatil nasara Masih ibn Allah. Nasara da suka tashi sai suka ƙirƙiran ma Allah ɗa namiji, shine Isa Almasihu. Subhanallah. Su kuma mushrikan Makka da suka tashi, wa kharaqu lahu banina, su wa mene? Wa banatin. Su kuma sai suka kirkira mashi mene? Ƴaƴa mata. Suka ce mene? Wa ja'alul mala'ikata alladhina hum ibadur rahmani inafa ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Allah ya ce sun kirkiran ma Allah kuma wai ƴaƴa mata. Suka ce wai mala'iku ba mala'iku ba halitta ba ne, ƴaƴa mata ne na Allah. Wa iyazu billah. Sai Allah ya ce satuktabu ashahidu khalqahum. Ai akwai abin da ake kalla a jikin ɗa in an haife shi namiji a gane namiji ne. Akwai abin da ake kalla a jikin ƴa na mace jaririya in an haife ta a gane menene, mace ce, ta mace ce. To a shahidu khalqahum, su sun leƙa sun ga halittar mala'iku ne suka gane ƴaƴa mata ne. Satuktabu shahadatuhum wa yus'alu. Za a tambaye su akan wannan, sai sun amsa. Saboda haka a taƙaice dai Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa waɗannan mutane ba a kafa na wulakanci da tozarci da shirka da ba su datti da ba su jingina wa Allah subhanahu wata'ala ba. Shi yasa a ƙarshe sai ayar ta cika da cewa wa ta'ala amma yasifu. Subhanahu wa ta'ala, Allah ya ɗaukaka, ya tsarkaka, ya ɗaukaka daga wannan mummunan abu da ake jingina masa. Allah kiyaye mu. Na'am.
بديع السماوات والأرض.
Na'am.
أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء.
Na'am.
وهو بكل شيء عليم.
Badi'u samawati wal ard anna yakunu lahu waladun wa lam takun lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Allah subhanahu wa ta'ala wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayan sai yana faɗin girman shi da matsayin Allah da ɗaukakan Allah. Sai shi ne fa badi'us samawati wal ard, wanda ya ƙirƙiri sama bai taɓa ganin sama wajen wani ba, hasali ma ba wani kafin halittan sama, kafin halittan komai, halittan Allah Maɗaukakin sarki shi shi kaɗai ne a cikin zatinsa, ba da farko ba da ƙarshe, da ya tashi kuma ya ƙirƙiri sama ba tare da wani masil ba. Duk abin da kaga ɗan adam ya yi shi sai ya kalla yake yi. Ɗan adam da zai mota sai da kalli halittan Allah ya yi mota. In kana so ka gane mota menene, to ka ɗauko mene, ka ɗauki raƙumi. Ka ɗauki raƙumi za ka gane ta ina aka yi mutumin nan ya yi moto. Idan ka kalli raƙumi a halittansa za ka gane da shi ne bature ya kalla ya yi mota. Ka ga raƙumi yana da wasu abu da suke fitillu a idonsa wanda suke kare mashi wani ruwa ko wani abu wanda ko datti, wanda in ya ɗaga su kamar yadda ka san iska in ya taso ko ruwan sama mota za a sa waifa a karkaɗe ta, to raƙumi na da irin wannan. Kamar yadda ka san kuma raƙumi yana da mota tana da shock zoba, haka ƙafafuwar raƙumi in ya ɗauki kaya ba zai yi wani kwaf ya abin nan ba, wannan joint ɗin nashi za su rinƙa tafiya, nauyin ba zai sauka gaba ɗaya a ƙafan shi can gaba ɗaya ba. Kamar yadda ka san moto in ta hau wani kwazazzabo za ta yi wani ɗan rawa, ta ɗan wani bouncing saman ƙasa haka saboda shock zobas ɗinta. To haka raƙumi yake, halittar raƙumi ma akwai wannan. Yadda ka san raƙumi kuma a wannan tozon nashi yana da wani ruwa, wani abu da yake tasowa idan zafi yawa, Sai ya zo sai ya biyo mai, sai ya rage mai wannan zafin. Yanda ka san kana ije ruwa a lagiroto, ya taimaka wajen saukar da temperature. Duk abin da kake gani a motar nan, da za ka kalli halittar raƙumi, za ka ga yana da irin shi ma da abin da ya fi shi, kuma na raƙumin ya fi daidai dai, shi baya lalacewa, kuma ba spare parts a cire a canza wani. Shi min inda rabbil alamin ne Allah ya yi masa, haka zai rayu. In ya rayu shekara 20, in ya rayu shekara 30, da abin shi zai rayu. Sakamakon moto kafin ce waɗannan rabin waɗannan shekarun sai an cancanza mata. To duk abin da kaga ɗan adam yayi, akwai wata halitta ta Allah da ya kalla ya kwaikwaya. Kar ka ɗauka yayi da ya tsuntsuwa da kake gani, da ya jirgin sama, tsuntsu ya kalla. Wannan fuka-fukan da kake ganin tsuntsu na da shi, jirgi ma na da nata da take tashi. Jirgi na da nata, za ta buɗa in za ta tashi, in za ta sauka. Duk ran da ka hau jirgi, in Allah ya sa ka zauna kusa da windo, ka kalla gefen ka, ka rinƙa kalla. In kana ta gefen dama ne ka kalla, in kana ta gefen hagu ne ka kalla. Za ga sanda aka tashi, za ga alamar buɗe wannan fuka-fukan. Sanda za a sauka, za ga alamar buɗewansu. Za ga sun shigo kuma sun koma sannan lokacin sauka. Kamar yadda wa tsairu safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa Rahman, yanda tsuntsayen nan suke tafiya a sararin sama, haka shi ma wannan da kaga ɗan adam yayi wannan jirgi, kana kallon sa kai ma ka gani bayan shi yana kama da wutsiyan tsuntsu, tsakiyar shi na kama da fuka-fukan, goshin shi na kama da gaban shi na kama da asalin bakin tsuntsu in ka kalle shi da kyau. To Allah shi ne kaɗai yake yin halitta me da za a ce mashi badi'u, wanda ya ƙirƙiri abu babu masil, ba a taɓa ganin irin shi ba, shi ne ya fara yin wannan. To shi ne Allah badi'us samawati wal ard, shi ne maƙirƙirin mahaliccin sama da ƙasai. Ya halicci saman nan da kake gani bi gairi amadin tarawnaha, ga ta nan ba ginshiki. Wannan ginin na masallacin nan ɗan kaɗan ɗan jifilin nan, amma bai zauna ba sai da aka samu shi taraku a tsakiya, aka ƙara wasu ta nan, aka kewaye shi da gini, sannan ya zauna. Amma ka kewaye duniya, za ka ga ginin sama? Ta ina aka tokare ta? Ba ta inda aka tokare ta, bi gairi amadin tarawnaha. Allah kenan. Saboda haka nan Allah subhanahu ta'ala ya ce kuma wal ard, shine yayi ƙasa, ita kuma ƙasan nan akwai ruwa a tare da ita. Duniyar mun nan da muke rayuwa gaba ɗayan ka kasa ta gida 100, kashi wajen 70 da kusan ɗaya duka fa ruwa ne. Mu ɗayan adam a kashi 28 da wasu ɗiggai muke rayuwa. Sai ka ɗauka wai duniya tana da yawa, to duk yawanta kuma ruwa ya fita. Duk ƙasashen nan da kake gani na duniya, in ka tattara su gaba ɗaya, to ba su wuce kashi 38 da wasu ɗiggai a faɗin sararin duniya ba. Sauran da fa tudun da muke rayuwa da duwar watsu da dazuka da komai, in ka haɗa su 38 da wasu ɗiggai ne a cikin 100. Ina sauran suke? 71 da wani dukkanin shi shine mene? Shine ruwa ne gaba ɗaya. Shine Atlantic Ocean, shine Pacific Ocean, shine Indian Ocean, shine Red Sea, shine Frat, shine duk waɗannan ruwan da kake ganin su da sauran ƙoramai da ruwa manya da ƙanana na duniya, duk su ne suka mamaye duniya. In aka tattara mu duniya irin mu, ƙasashen mu da tudun mu da duwar watsun mu da dazukan mu, aka zuba a cikin ruwa gabaki ɗaya, akwai teku ƙwara ɗaya zai share dukkanin inda mutane ke rayuwa. Duk inda mutane, duk ƙasashen duniya da za a tattara su aka zuba wannan tekun, zai shanye shi gaba ɗaya, zai shanye su gaba ɗaya, shanye su, faɗin shi ya kai shanye su kai gaba ɗaya. To in ba Allah ba subhanahu wataala. Amma yanzu ƙasar kan nan Najeriya, ana cewa yanzu Najeriya a yawan jama'a tana kusan na bakwai ko na shida, tana da miliyan 230 da ɗoriya. To amma da hakan yawan jama'an ta, duk abin da kake gani ana cewa tana da faɗin murabba'i kaza na ƙasa, tana da waye, duka ka gama ka haɗa dukkanin ƙasashen Afirka da Asia da Australia da Amurka da Asiya, duka ka haɗa duniya, duk ka tattara su gaba ɗayansu, 38 cikin 100 ne na faɗin duniya da wani abu, 71 da wani abu duka ruwa ne gaba ɗaya. To in ba Allah subhanahu wa ta'ala, ai ya isa a gode masa, ya isa a bauta masa shi shi kadai. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Ta yaya, ta kuma ina za a ce yana da ɗa bayan kuma bai da mata? Ta ina Wanda bai da mata za a ce yana da ɗa. A nan kaga Allah subhanahu ta'ala ya soke, ya kawo wasu wato dalilai da zai hukunta ga baki ɗaya waɗannan abubuwan duk da suke faɗa ɓata ne a bayyane. Don duk wanda za a ce ya haihu, to sai an nuna matan shi, wanda ko bai da mata ba maganar haihuwa a tare da shi. Wa khalaqa kulla shay'in, bal ma hasali shi Allah shi ya halicci komai da komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, shi masani ne kuma akan komai da komai, ba abin da ya ɓuya wa Allah subhanahu wa ta'ala. Duk inda ɗan adam yake ko wata halitta ta Allah tana cikin ilimin Allah, ba abin da Allah ya gafala, kuma Allah bai taɓa gafala da wani sakan wani ba. Zalikum.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi zalikum, wanda duk yayi wannan ɗin nan, shine rabbukum, abin bautan ku. In ka ji an ce rabbu, shine wanda ya halitta, shine wanda ya mallaki wannan abin, kuma shine abin bauta na wannan abin. To Allah shine rabbu. Sai ka ji Bahaushe ya ce Ubangiji. To shi ma abin da Bahaushe yake nufi da shi Ubangiji kenan, amma ba wai yana nufi akwai uba ne akwai giji ba, wai ya zubila, yana nufi dai da shi rabbu. Eh, Allah ba ya ce mishi uba, ba uban kowa ba ne. Allah subhanahu ta'ala ba lam yalid wa lam yulad. Eh, amma dai ana ce mishi rabbu. To Bahaushe shi rabbun sai fassara ta da Ubangiji. An ce kalmomi ne da ya sami ta tun zamanin can wajajen maguzanci. To rabbukum shine mahaliccinku, shine maƙaginku, shine mai kula da ku. In kaji an ce rabbu, shine mai kula da abu, shi ya halicci abin, shi kuma ya mallaki abin, kuma shine mai kiyaye wannan abin, ya bashi abinci, ya bashi lafiya, ya bashi abin kulawa duk da yake buƙata. Shine ma'anar rabbu. To Allah shi ke ma mutum, ko mutum nan musulmi ko ba musulmi ba, ko ya yi imani ko bai imani ba, ko mushriki ko mumini, Allah shi ya halicce shi. Allah shi yake da mulki da isa a kan shi, kuma Allah shi ke ba shi abin da yake ci, shi ke ba shi lafiya, shi ke ba shi iska, shi ke ba shi duk abin da ke buƙata na rayuwa, ko ya yi imani da Allah ko bai imani da Allah. Shine ma'ana rabbukum la ilaha illahu. Allah ba abin bauta in ba shi Allah ɗin ba. Duk abin da aka bautawa to na ƙarya ne in ba Allah ba. Shine zaka ji ce la ilaha illa ana, akwai shi a Qur'ani. La ilaha illa huwa, akwai shi a Qur'ani. La ilaha illa Allah akwai shi, fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika. Nan kuma Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum nazzala alayka al-kitaba a cikin suratul Al-Imran. Saboda haka nan sannan kuma la ilaha illa ana fa'budun a suratul Taha. Saboda haka nan duk irin waɗannan ana faɗa maka sunan Allah ne da tajallin Allah. Wani lokaci Allah sun ta'ala yi magana da sunan la ilaha illallah, kalmar kaɗai da ismin sunan Allah. Wani kuma la ilaha illa huwa da zamiri na ga'ibi irin wannan. Akwai zan kuma la ilaha illa ana da zamiri na shi ne maganan kan kansa. Allah sun ta'ala yana magana a kan kansa, yana la ilaha illa ana fa'budu. Wannan ita ce kalmar da dukkanin tun daga Adamu har zuwa tashin alƙiyama duk mai imani sai ya yarda da ita, yayi imani da ita, sannan zai shiga aljanna, zai zama mai imani. Khaliqu kulli shay'in, Allah shine ya halicci komai da komai. Fa'buduhu, mutum da dai har haka ne, ku bauta mishi mana ku huta. Fa'buduhu, Allah ce ku bauta masa. Sai da kawo dalilai. Allah kanshi bai zo ce a bauta mai, sai da kawo dalilai. Yace rabbukum shine Allahu, zalikumullahu rabbukum, shine Allah kuma shine Ubangijinku. La ilaha illa huwa, ba abin bautawa da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai. To da ya shimfiɗa wannan shimfiɗar, duk wanda ya cika wannan siffan aiko ya cancanci a bauta masa. Sai Allah ce fa'buduhu, to ku bauta masa mana. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shine majibincin kowane al'amari.
Komai da komai da kake gani, Allah shi ke kare wannan abun, Allah madaukakin sarki shi ke jibintan wannan al'amarin, kuma Allah bai wofinta daga ilimin Allah ba wannan abu. Duk abin da kaga ɗan adam yana mallaka, ko ya ije, ko dabba, ko tsirrai, ko sandararren abubuwa, Allah shine wakilu wannan abun, wato hafizuhu, shine mai kiyaye wannan abun, shine mai muraƙaban wannan abun, shine mai daidaita tafiyan da dabbar lamarin wannan abun. Ko menene kake ganin sa, ko a tudu yake rayuwa, ko a ruwa, ko a sama a sararin iska, ko kuma halittun sama ne ma, ko halittun da ke ƙasa, ko halittun da suke tsakanin sammai da ƙasai, duka dai wa huwa bi kulli shay'in alim wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah subhanahu ta'ala shine wakili akan komai da komai, shine mai shirya lamarin kowa. Duk abin da ka gan shi ya kasance tadbirin Allah ne da shirin yadda Allah ya shirya. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار.
Na'am.
وهو اللطيف الخبير.
La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Allah ya faɗi siffan sanan mai girma cikin sifofinsa, la tudrikuhu al-absar. Gani sai bai ce ba a ganin shi ba, sai ya ce shi ganin baya idrakin Allah. Ɗan adam ba a shirya shi akan yadda zai idrakin Allah ba. La tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar. Shine wanda yake ganin, yake idrakin komai da komai na dubin ɗan adam, na dubiyar ɗan adam, na kallon ɗan adam. Duk abin da kake kallon naka ma ita kanta, to Allah yana idrakin ta, yana sani na ihada da wannan. Me idraki? Shine ka san abu ciki da waje, ka san abu gaba da baya, ka san abu haƙiƙanin saninsa, to ka yi idrakin wannan abin kenan. To ba wanda ya isa yi ma Allah idraki, Allah ba ya idrakin sa, gani ba zai idrakin Allah ba. Wa huwa al-latiful khabir, shine al-latifu wanda yake rausasa wa kowane irin halitta cikin lutufin Allah. Kullum ɗan adam yake rayuwa, komai da kake gani cikin rangwamin Allah da tausasawan Allah da wato tausayi da rangwame na Allah, ɗan adam gaba ɗaya da sauran halittu suke rayuwa. Allah subhanahu ta'ala ya ce al-khabir kuma shine masani da dukkanin lamuran bayi, yana sane da dukkanin al'amuran su da yadda suke. Malaman abin sun hasu, malamai sun kasu kashi biyu, Ahlus sunna da mu'tazila. In an ce Ahlus sunna, kar ka ɗauka ana nufin waɗannan yan ƙungiyar, yan ƙungiyar nan na zamanin kun nan masu cewa su ne Ahlus sunna, ba shine Ahlus sunna ba, shine Ahlus sunna. Wannan kawai dai kaman kana zaune ne sai wani ya hauro daga Nijar, sai ya sadaka musu kanshi ɗan Najeriya. Kana zaune kana kallon shi a kwala a tashi kenan, sai sunan ɗan Najeriya ya bi shi, wai kuma daga baya har ya zo yana cewa kai ba ɗan Najeriya ba. To bai wuce haka nan ba, kawai baƙon haure ne ya hauko daga Nijar ko Chadi, sai ya zo Najeriya ya zauna a cikin Najeriya, sai ya zauna shi kenan, sai na ce maka shi ɗan Najeriya, sai duk mutane na ce mai ɗan Najeriya, ɗan Najeriya. Shi kenan sai ana ta ce mashi ɗan Najeriya, ɗan Najeriya, sai kawai gaba ɗaya ko ce ai ko duk ƙarya ne, shi ne kaɗai da ƴaƴan shi da suka zo daga Nijar da ƴan uwan shi su ne ƴan Najeriya, amma duk kowa ƴan Najeriya ba. Kai ka san ƙarya ne da zuru ko? Kai ka san dai kawai za a rufa mai asiri ne a yi burin burin a ce a ƙyale kai dai kana son, in kana son a zauna lafiya ka ja bakin ka kai shiru. Sai ko ya ci gaba da faɗa. To ranar da aka zo aka fayyace, wa zai ji kunya? Wa zai ji kunya ne? Shi ne zai ji kunya, sai a tattara shi ya koma ƙasansu. To saboda haka nan asalin Ahlus sunna su ne al-asha'ira wal maturidiyya, su ne asha'ira da maturidiyya wajen malaman farko. Ba su san bid'o'in raba musulmai a ce masu ‘yan bid'a ba. Duk wanda ake cewa ‘yan bid'a to khawarij ne, ko rafida ne, rawafid ne, ko mu'tazila ne, ko murji'a ce, ko ƙadiriya ko jabariya, ko ire-iren waɗannan su ne ake ce musu ‘yan bid'a. Amma masu aƙidan sufanci ko masu bin mazhabar malikiya ko shafi'iya ko hambaliya ko Hanafiya ko ma zahiriya, ko kuma duk wanda suka yarda da littafan nan na sunna Na hadisin Bukhari da Muslim da Nasa'i da Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da waɗannan littafan fiqhun, da wanda suke ko duk wanda suke mazhabar Maturidiyya ko Asha'ira a tauhidi, su ne asalin Ahlus sunna. Wanda duk kasansa a wannan mazhabobin, to su ne Ahlus sunna. Wanda duk baya wannan aqida, yana Maturidiyya ko Asha'ira. Ɗaya, a fiqhu yana ɗaya daga cikin mazahib ɗin nan guda huɗu ko wanda suka jinginu da su suke cikuwa su zama 10. Su ne Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya, sai kuma wasu da suka haɗu wanda wasu da yawa yanzu ba su irin su Zahiriya, irin su Laifiya da sauransu, Sauriya da sauransu. Ko kuma a mazhabar hadisi, wanda kaga ya yarda da waɗannan littafan hadisin guda shida a wannan tsarin nasu da sauran littafan da suka biyo bayan su, wannan su ne Ahlus sunna. Sadaka kar a yaudare ka a ce maka ga wasu Ahlus sunna daban. Shi Abdul Qahir, na sha faɗa kuma zan nanata, Abdul Qahir Bagdadi, yau da rasuwansa sama da shekara 1000 da wani abu da mutuwan shi ba, da mutuwan shi ba yau shekara 1010 kusan da 20 ma. A Sheikh Abdul Qahir bin Tahir al-Baghdadi mutumin ƙarshen Bagadaza ne. Bagadaza ne tana ina? Tana ƙasan Iraki. A zamanin shi yana daga cikin lokacin kaga tsakanin shi da sahabbai yan shekaru ne gadan. Yanzu da rasuwar shi ba shekara 1000 da kusan 20. Ya ce in ana neman ahalis sunna, kashe-kashen mutane ne guda takwas. A ciki ya faɗi malaman mazhabobin nan da na faɗa. A da ya zo na shida ya ce duk sufayen nan da suke tafiya akan gwadaban gaskiya da daidai, to wannan su ma sunfi ne na Ahlus sunnati wal jama'a. Amma a yau bayan shekara 1000 da wani abu da rubuta wancan littafin, sai ga wani ya zo da wata bid'a ya ce duk waɗannan ba su ne Ahlus sunna ba, shine kadai Ahlus sunna. Shi yasa na gaya muku cewa duk wanda ya ce waɗannan ba su ne Ahlus sunna ba, ko ma ba su a cikin Ahlus sunna, to wannan mutumin ya yaudari kanshi. Shi yasa muna nan insha Allah za mu ci gaba da bayani akan bid'o'in da aka ƙirƙiro su. Daga ciki akwai wannan, muna karatu akan bid'o'i guda 101 wanda wasu mutane a wannan zamanin suka ƙirƙiro da sunan sunna. To na daga ciki wannan koran Ahlus sunna gaba ɗaya daga sunnan da mai da su bid'a, ita ma kanta bid'a ce cikin wannan bidiyoyin da suka ƙirƙiro. Duk wanda yake riƙe da sunna sai da aka kore shi gaba ɗaya, aka ce ba shi ne Ahlus sunna. Aka kwaso bid'o'i aka shigar a cikin addini, aka ce wannan kuma shine sunna. Allah za mu zo bayani kuma kowa zai fahimta, zai gane dalla dalla, ba wani mutum ya kwantar da hankali shi mai da wukan, ba tashin hankali, ba damuwa. Za a zo dalla. Ko bidiyoyin da ake yi a azumin Ramadana kawai, bidiyoyin azumin Ramadana sun fi 20, sun fi 10 zuwa 20. Mata su fito su taru a titi, ma anzalallahu biha min sultan, su wai sun zo tarawihi. A wani addinin? Ba addinin Annabi Muhammadu. Mata kuma su zo titi. Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyah al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasulahu. Da kunnina billahi al-azim, ba labari ba, jiya a garin nan na ji wani limami ya hura lasifika ya ce dole ne mu ɗauki mataki akan matan da suke zuwa mana sallar na tarawihi, ba ma zo ga tahajjud ba. Wallahi yake cewa suna zuwa da yawa, sai a ce mun samu labari daga wasu mata masu wanda muka yarda da maganarsu, sun ce matan nan suna zuwa suna komawa hira da samari ne a gefe, wasu ma suna fitowa su je su taru su ta surutu ne, suna hayaniya da ɗan uwansu mata, wasu kuma suna zuwa da samarin su ne, ba sallah su fitowa yi ba, sai an tashi sallah sannan su koma gida. Za mu fito mu ɗauki mataki akan wannan. Ba shekaran jiya ba, jiya Litinin nake jin wannan labarin da kunni na, ba labari ba, a wani limamin masallaci. Sai haka ƴan uwa, idan aka ƙirƙiro bid'a sai a rasa yadda za a yi da ita, kuma a dage a ce ita ne sunna. Shi Annabi sallallahu alaihi cewa yayi mace ce sallah, tana sallah a masallaci, amma ya ce sallan farilla ma ya fi son ta yi a ɗaki. In za ta zo ɗaki ma ta shige can babban ɗayan ɗakin na uwar ɗakan can cikin, ba falon ba, ta shiga ɗayan can ɗakin ɗin ɗayan ɗakin na ƙullewa ce sallan a can, ya fi mata alkhairi.
Amma sai a ce a'a, ba farilla ba, ta fito ta je titi. To yanzu sai an zo kuma goman ƙarshe a ƙara wata bid'a. Ba san bid'an da za a yi shine za a zo a yi sallan tarawihi, sai a koma, za a yi sallan tarawihi, sai a koma gida a yi bacci, a ɗan hidimomi can, kuma sai a dawo da daddare, a sai an sake zuwa za a sake yin wani sallan jam'in, wai sunan shi tahajjudi. Wannan shi ma duka ƙarya ne, bid'a ne. Duk cikin bidiyoyin da aka ƙirƙiro ne. Ba wani zuwa a zo a yi sallah a farkon dare a taru a koma. A zamanin manzon Allah ba a yi haka ba, zamanin sahabbai ba a yi ba, zamanin tabi'ai ba a yi ba. Ni ban ce haramun ba ne in maza sun taru sun yi, amma dai ka sani in ka ce duk abin da manzon Allah bai yi ba wannan bid'a ne, to waɗannan abubuwan manzon Allah bai yi su a wannan tsarin ba. Wani mahaukacin ko wani jahilin wanda ya gane ya ƙi ganewa ko kuma bai gane ba da ƙiƙi ne, sai in ana magana sai ya ce ai Qur'ani ya ce wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka. Wannan ai da ƙiƙanci ne, wannan da ya nuna shi da ƙiƙi ne. In ba nuna shi da ƙiƙi ba ne wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka, ai kowa ya san abin da ake nufi da manzon Allah ake wannan maganin, ko ba wannan maganin ake nufi ba. Ana nufin kai sallah farkon dare, kai jam'i raka'a 10 ko kaza, ka dawo kuma ƙarshen dare ka sake tsara wasu jama'a, ka sake cewa a sake yin wasu salloli. Wai wannan abin, ai wannan bai taɓa zuwa ba inda ya zo a zamanin manzo Allah sallama. Ai wannan sallolin guda biyu, na farko a kira ta tarawihi, na ƙarshe a kira ta tahajjudi. Ka kawo aya ko hadisi ko maganar sahabi ko tabi'i akan wannan, babu. Sarka wannan shine abin da ake nufi. Sarka bid'a ce, irin su suna da yawa, irin bidiyoyi irin wannan suna da yawa, balle kuma bid'a da ake zuwa zo a tara mata a ce dole sai sun zo masallacin. Allah kaɗai ya san fasadin da ake yi a watan kuma Ramadana. Saboda wannan, kaji mutum ya ƙage ya dage ya ce mace sai ta je masallaci, ba inda aka ce haka. Amma ni ba zan ce dole dole laifi ba ne, amma bid'a ne, ma anzalallahu bihi min sultan, ba shi a cikin addinin Allah. Idan mutum yayi to ya tanaji hujjar shi a wajen Allah. Namiji ma ya sallar nafila a gida ya fi masa alheri. Tahajjudin ma in zaka iya yin wannan karatun da limamin ku yake yi, kai wannan rako'in, kai waɗannan masu tsawon, kai a gida ɗakin ka ya fi maka, ka fi samun lada, ba matan ka ba. Kai kanka in kana neman lada ka yi a gida ya fi maka alheri. Masu zuwa masallacin suna zuwa ne saboda kar su zo a gida su yi bacci. Shi kila bai wuce daga alamtar kai zuwa nasu ba. In ya zo nan ko za a karanta izifi 5, izifi 7, izifi kaza, ya ɗan ji daɗi ya sallah mai tsawo. Amma a gida ba zai samu dama haka ba. Kila in ya ga jama'a da haske da mutane da liman zai ƙara masa ƙwarin gwiwa. Shi namiji zai je masallaci sallah nafila. In ba da haka ba wani dalilin da namiji zai je masallaci sallah nafila, shi kai shi namiji ba matan shi ba tukuna. Saboda haka nan Allah mu suke datar da mu. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Allah ya ƙara saka da alkhairi. Allah ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Akan Allah, menene hukuncin wanda aka yi masa allura domin yin maganin wata cuta, alhalin kuma yana ɗauke da azumi? Sannan kuma ina hukuncin wanda aka yi masa allura domin samun ƙarfin yin azumi ba tare da wata cuta ba? Sai tambaya na gaba ce, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, menene hukuncin dabbar da aka haramta cin namanta sai naman ya shafi tufafinta? Shin tufafin zai yi sallah?
Na'am. Na farko shine tambayan mutumin da aka yi masa allura. Tambaya biyu ne a ciki. Wannan an mai allura bai da lafiya, wannan an mai lafiya lau. Wanda duk aka yi mishi allura bai da lafiya saboda wani cuta, rashin lafiya, to gaskiyan magana, mafi rinjayen maganar malamai, allurar nan inda ta magani ne zalla bata ware azuminsa ba, bata lalata azuminsa ba. Saboda wannan kuma abin da yake yi, saboda shi azumin abu biyu ke karya azumi, musamman a abin da ya shafi ci. A yi abin nan ya zama ya shiga ta maƙoshi, ta inda abinci ko abin sha ke shiga, ya warware azumi. Ko kuma ya zama ya shiga ba ta nan ba, amma ya yi aiki irin aikinsu, to shi ma zai yi warware azumi. Ya yi aiki irin aikin abinci, ya yi aiki irin aikin abin sha, ƙishin da ake samu to ya ɗauke, ruwan da abin nan, yunwan da ake samu An zuba shi ta wannan alluran, to wannan ya warware azumi. Sadaka na farko, wanda bai da lafiya aka mara allura, alluran magani, da yawa malamai suna ganin bai warware azuminsa ba. Amma da yawa malamai kuma suna ba da shawaran wanda har bai da lafiya ya kai ga za a yi mai ƙarin ruwa ko allurai ko ƙarin jini ko wani abu, to ya huta, ya ɗauki daman da Allah ya ba shi, ya fi mishi cewa da Allah ya yi faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda bai da lafiya yayi ko kuma yana cikin tafiya, to ya haƙura da azumi, ya ije bayan sallah sai ya rama. To me yasa kai baka da lafiya sai ka dage sai ka yi azumi bayan Allah ya baka sauƙi? Sadaka babu dalili. Na biyu, shi automatic wannan ai baya da azumi, kawai sai ya tanaji allura na ƙarin ƙarfi da kuzari da wasu abubuwa wai wanda za a yi mishi domin ya rinƙa samun wani energy mai ƙarfi a jikinsa don ya ɗauke masa abin nan ɗin azumi, ko ya rinƙa samu an rinƙa sa masa wani abu na wato sinadarai wanda suke ɗauke da wasu sinadarai masu ƙara fawa ko abin nan a cikin jiki. Wannan ba daidai ba ne. Bai halarta mutum musulmi ya mai da ibadarsa abin wasa ba. Hatta mata, duk da ya sha bamban da mata da suke yin wani allura na al'adansu ya tsayaita ya tsagarta idan lokacin da suka zo azumi don kar su sha azumi, sukan yi wannan allura. To malamai sun ce wannan babu damuwa. An samu zamanin sahabbai akwai ƙwayan wani bishiya sukan sha domin in sun je aikin hajji sai aikin hajji lafiya lau ba tare da wannan al'adan ya same su ba, zai samu dama su yi ɗawafi da sauransu. Ko sai suka yi ƙiyasi da wannan, sai suka ce shi ma yin wannan babu damuwa. Amma wanda a tambaya na ƙarshe ita ce tambayan da ya shafi mushe ne ko nama. A shi duk wani dabba yana biye da namansa ne. Wato duk dabban da aka ce a ci ta, a ci dabban, to da naman dabban da turosan dabban da duk abin da ya fito daga jikin dabban ba haramun ba ne, ba najasa ba ne. Da mutum yana sallah kawai sai ga kashin akuya ya taɓa taɓa da rigan shi, in yana so ya tsafta ne zai tashi je ya wanke, amma in bai so in ya sallar shi haka sallar shi ta yi. Ai kashin akuya ne ko kashin kaza, mutukan ba dai kazan da ita kawai an san jallala ko mutum jallala, amma dai normal kaji ne, normal awaki, a duk dabban da ake cin namanta. To ba ka gani ma kullum muna cin hanji, me a cikin hanji? Ha, ba kashin kaza ba ne muke ci, wanda kake ci ka ce wani kana cin hanji, har wani ya ce wani yasa a tatse sosai wani ɗan zaƙi zaƙi. Wani da aka ɗan rage hanji aka zo tatse shi na sa ko na rago, wai da aka ɗan rage ɗin nan, wai akwai wani ɗan mai mai da yake mai zaƙi zaƙi a cikin ɗan shi ne fa, amma shi yana son shi aka yake ce wai an zo shi ta a tatse shi gaban gida. Sai ba haramun ba ne, sai ka duka waɗannan ba haramun ba ne. Amma in na dabba ne da aka haramta cinta, to ita kuma duk abinta najasa ne, kashinta najasa ne, abin nan ɗinta najasa ne. Saboda haka nan duk in ta taɓi jikin mutum sai ya wanke sannan zai yi ibada a ciki. Shine bambancin kamar alhinzir, alade, sai kashin shi ya taɓi jikin mutum, to in ya sallah sai ya mai da sallah, in ya shafi kayan jikinsa sai ya wanke kafin ya sallah. Haka dai irin wannan, sai da shi ai ɗin najasa ne, saraka najasa ne a namansa, najasa ne a kuma turosansa da duk abin da ke fita daga gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Na ce duk abin da ke cikin dabba ba na nufi har da jinin ta ba. Eh, akuya ba ana nufin ka yanka ka fitar da jinin ka ci ba, wannan kowa ya san shi jini an keɓance shi an ce haramun ne. Amma duk sauran abubuwan da ke cikin dabba a wanda a iya amfana da shi, dan adam in ya amfana da shi ko ya taɓi jikin shi, to ba najasa ba ne, yana sallah ko a wajen sallansa ko a inda yake sallah ko a jikinsa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika nastaghfiruka wa natubu ilayka. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.